Ka fita kenan. Saboda haka itikafin ya ɓaci, domin wannan lalura ne wanda ba za a ce wai baban kai da suka ci gaba da itikafi ba, ko baban ka yana gadon asibiti a ce ba dama ka yanke itikafin ka kaje ba. Amma itikafi kala biyu ne. Akwai itikafi na bakance, akwai wanda ba na bakance ba. Kai dai kawai ka shiga, zan yi ko kwana 2 ko 3 ko kwana 10. Wannan in ka yanke shi kai tafiyan ka shikenan ya ɓaci, amma kuma ka tafi harkokinka, ba dole sai ka dawo ka rama ba. Amma wanda ka ɗauka wa Allah
Da ishe ni kasuwa sai shekara mai zuwa na je.
Saboda kai biyu babu dai. Ba hajin ba jari. Wannan shine abin da zai faru da kai, kuma shine galibin abin da baki bai baka jarin sai baka. In kai haka kai mummunan kuskure.
Sai wannan mai tambaya irin kusan irin wata ya ce, malam, idan ina da kuɗi da zan iya biyan hajji, malam, zan iya haƙura na kai mahaifiyata, ni na haƙura sai daga baya na ƙara samun dama?
Shi ma a shari'a idan ka samu daman zuwa aikin hajji, kai ka je kafin mahaifiyarka ta je, domin kai ne aikin hajji waje ba a kanka, kai ne Allah zai tambaya in baka je ba, kana da ikon zuwa. Amma mahaifiyarka ba ta da ikon zuwa, kai ne zaka biya mata. Allah bai zai tambaye ta ba, kuma bai zai tambaye ka me yasa sai ka biya mata. Sai dai in a wannan lokacin kana da laluran da zai hana ka zuwa Makka na rashin lafiya ko wani abu, to wannan kuma sai ka biya mata sai ta je, kai kuma wata shekaran sai ka je. Wannan shine. To wannan shine yafi. Idan kuma mun ɗauki aikin haji ba ala malamai suka ɗauka, sai kaga mahaifiyarka tsufa yana neman ya kama ta, in ta kai baɗi ba lalle ta iya ba, sai ka biya mata saboda tsufanta, kai kuma baɗi sai ka je. In kai haka ba za a ce ka yi shirme ba, saboda akwai lalura. Sai ka ɗauki fatawan cewa ba dole ne aikin haji lokacin da ya waje ba dole sai ka je ba. Suna ga wasu suna da halin zuwan ma za su bari dai sai sun ɗan ƙara samun jari, saboda kada a ɗauki jarin gaba ɗaya a je kuma a dawo a sha wahala. Duk da cewa Ubangiji subhanahu wataala ghafurur rahimun ne mai kuma mun karanta ɗazun cewa aikin haji da umra suna ƙara arziki.
Sai wanda yake cewa, malam, muna roƙon malam da Allah ya ja hankali wasu 'yan kasuwa, musamman masu awon shinkafa ta gida. Ya ce wani lokaci sukan jiƙa sai ta kumbura, sai ka zo ka abin nan sai kuma ka ga bata yi auki ba.
To wannan shi ake cewa algush kenan ai. Wannan haramun ne. Manzon sama yana cewa man gashana falaysa minna. Duk wanda ya mana algush ba tare da mu. Man gasha falaysa minna, wata wani hadisi, wanda ya algush ba tare. Saboda haka wannan kawai kana Allah zai kwashe maka albarkan kasuwancin ka ne kawai. Kar kai tamani riba kake ci. Wannan da shi da tauye mudu duk ɗaya ne. Ka jiƙa shinkafa ta kumbura, in an auni kwano 3 ya zama kwano 2 ko kwano 2 da rabi. Wannan kamar ma ya zama baka cika mudu ba ne. Kaga wailu lil mutaffifin zai shiga. Alladhina idza iqtalu ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Ala yazunnu ulaika annahum mab'uthuna li yawmin azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Azaba ta tabbata ga masu tauye mudu. In da su auna su cika, in da su aunar kuma su tauye. Ranar da mutane za su tashi a gaban talikai, a gaban Allah subhanahu wataala. So da haka mutum ya ji tsoron Allah. Duk irin wannan algush din wallahi ba inda zaka je barin ga maka, kuma ko ka samu arzikin bai zai alfane ka ba, ba albarkar da zai yi. So da haka ka ji tsoron Allah, kar ka dinga jika shinkafa. Manzala sama ya hana wannan. Ya samu wani yana sai da gari, sai ya sa hannunsa can ƙasa ya ji sanyi, sai ce sai ɗauko ya ce a wannan ya zama mai sanyi. Sai ce wallahi ruwan sama ne ya jika gari. Sai ce to me yasa ba za ka sa mai sanyin a sama ba? Saboda haka ba za ka jika shinkafa ta kumbura wai don ta yi maka auki ba, kuma ba wani albarka da za ka yi a wannan kasuwancin naka. Saboda haka ka ji tsoron Allah, ka gyara kasuwancinka.
Sai masu neman addu'a daga ciki akwai wanda yake cewa yana roƙon malam da 'yan uwa musulmi a sanya shi addu'a, yana son ya aure kuma ya kama sana'a, Allah ya sanya masa albarka, ya buɗa masa. Sai kuma wanda buƙatar addu'arka, Allah ya kawo min ciniki mai albarka a cikin kasuwanci. Sai wanda yake cewa akwai ɗan uwa ɗan kasuwa da kwastam suka kawo masa kaya, ake roƙon malam da 'yan uwa musulmi ya sanya shi addu'a, Allah Ubangiji ya fito masa da haƙƙin shi.
To, dukkanin su 'yan kasuwa ne, Allah ya biya musu bukatunsu. Wanda yake cikin wani haɗari, Allah ya bashi mafita. Ubangiji ta Allah ya sa albarka a cikin harkokin, kuma Allah ya taimake mu ya biya mana bukatunmu na alkhairi, ya albarkaci.